Alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Za ku kasance da ni Umar M Gombe kamar yadda aka saba a cikin shirinmu na Tattaunawa, shirin da ya saba gayyato masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban tare da 'yan siyasa, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallonmu a wasu lokuta. To a yau a cikin zauren zamu kalli dambarwar siyasar jihar Gombe ce wacce har yanzu take ci gaba da ɗaukar hankalin al'ummar Najeriya, musamman ma batun takarar gwamna na jam'iyyar APC wanda ya bar baya da ƙura, inda ake ganin cewa kada Farfesa Isa Ali Pantami da kuma shi ma wato tsohon minista na sufuri, wato Sanato Sa'idu Alkali, zai iya canza lamarin siyasar jihar matuƙar dai ba a samu sasanci a wannan tafiya ba. Akwai kuma jam'iyyun adawa irin su jam'iyyar PDP wanda ake ganin har yanzu tana numfasawa, tunda har yanzu za a ce tsohon gwamnan jihar wato Ibrahim Hassan Dankwambo yana cikin wannan jam'iyya, kuma shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda za su fafata a zaɓen wato sanata na Gombe ta Arewa a zaɓukan 2027. Akwai kuma jam'iyyar ADC wadda ita ma yanzu haka ta bar baya da ƙura, wanda an kammala zaɓukan fidda gwani, amma tuni wasu 'ya'yan jam'iyyar suna kokawa. A jam'iyyar PDP ana ganin kamar akwai su Hamisu Mai Lantarki da waɗansu dai waɗansu ma za su fafata a zaɓen fidda gwani. Akwai kuma a jam'iyyar ADC din a zaɓen gwamna wanda ake ganin irin su Bala Tinka za su iya yi wa jam'iyyar takara. To za mu kalli wasu a dambarwa na siyasar dai baki ɗaya. Idan lokaci ya bamu, za mu hauro zuwa mataki na ƙasa mu ga wainar da ake toyawa. Domin tattaunawa ku akan wannan maudu'i, mun gayyato matashin ɗan siyasa kuma ɗan takarar majalisar dokoki na jihar Gombe, wato Honorable Isa Mukaddam, wanda ya saba shiga wannan takara yana janyewa, amma watakila wannan karo ya shigo da ƙarfinsa. To Honorable Mukaddam, barka da shigo a cikin wannan shirin.
Malam Umar, barka da haka.
To madalla.
Akwai gyara da na so in maka na magana cewa ina janyewa ɗin nan. Kullum na ce maka ba janyewa.
Ba janyewa kake ba?
Yawa, babu maganar janyewa.
Ma'ana O, zoning yake kawo.
Zoning yake kawo.
Eh, to in zoning ya kawo cikas, sai ka shelanta cewa ka jaye takararka. To amma bari mu fara da takararka ta wannan karo, tun da bisa ga dukkan alamu mun ga yadda fastocinka suke ta kara kaina a yankin a karamar hukumar Akko. Shin ya me yasa ma kai tunanin shiga wannan takara?
To abin da ya faru shine mu mutanen jam'iyyar PDP, ka san mu ba a san mu da sarewa ba. Kulliyomin muna mai da komai ga Allah, kuma muna dai kwazo mu nuna cewa jam'iyyar mu ba abin da ya same ta, kuma still muna nan, babu abin da ya shiga gaban mu insha Allah.
To amma yanzu ka fito a jam'iyyar PDP wacce ake ganin, ko da yake jam'iyyar ka ce dama ka daɗe cikin wannan jam'iyya ta PDP wanda ana ganin cewa ta mutu babu ita, me yasa kuka nace ne cewa dole sai jam'iyyar PDP?
To Haji Umar, me ya kashe PDP? Na gaya maka a zaɓen mu na 2023 'yan majalisu guda shida muke da shi a cikin jam'iyya, 'yan majalisu guda shida a Gombe.
Da sanata biyu.
Da biyar. Muna da 'yan majalisu biyar a cikin shida. Muna da sanatoci guda biyu a cikin sanatoci guda uku da muke da su. To ban ga abun da za a ce jam'iyyar PDP
Wannan ai kana magana 2023 ne, muna magana yanzu da aka yi wato kusan kotu, babban kotun koli ta yi hukunci, ana ganin cewa kamar gefen Wike shi ke da, amma ban san ya lamarin yake.
To Ka baka ganin yadda abubuwa suke na harkar shari'a? Ai magana duk wanda ya ce maka gefen Wike su suke da Nasara, to ba gaskiya bane.
nasara.
Saboda in gefen Wike ne suke da shi, ba da za a yi Wike yana PDP ya tura ɗansa ya je ya tsaya takara a APC, ko ya tura duka karrabansa, mutanensa su tafi APC su yi takara. Abun da shari'a ta ce shine a je a ba wa jam'iyya na BOT su riƙe jam'iyya. BOT su suke riƙe da jam'iyya, kuma su za su gudanar da zaɓe, kuma su ne sunansu zai hau kan portal a zaɓen.
To amma idan haka ne, me yasa gwamnan Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad da kuma Seyi Makinde a baya-bayan nan suka fice daga jam'iyyar, inda ba ta da matsala da sun ci gaba da zama?
A su kansu suke so, ba jam'iyya ba, ba kuma mutane ba. Ai fitar irin su gwamna Bala Muhammad ai su suka kawo jam'iyyar PDP matsalolin da suka addabe ta. Su suka kawo matsalar, kuma yaƙin ya zo ya ci su. Don haka babu wani abu, sun tafi dama APC suka so su tafi, especially Bala ya je ya gagara daidaitawa da su mutanen APC, saboda sun yi kaso 60 da kaso 40, sun ga dai duk da haka dai ba za a daidaita ba. Shi yasa suka ƙi karɓansa. To su wannan ai nemesis ne ya kama su. To haka shi yasa Allah ya kawo su irin wannan ƙarshe.
Mu koma batun takararka a Akko na wato na majalisar dokoki ta jihar Gombe. Ya kake ganin wannan, kamar da suwaye ma kuke maganan wannan zaɓen fidda gwani?
Eh, da mutane. Akwai jam'iyya na APC tafi da ɗan takaranta, sannan da
Ya yanzu kai ka samu zaɓen fidda gwani?
Na samu.
Oh,
ni kam ai ni kaɗai ne na fito Ni ne na je na yi, me yake da suna, na yi screening, kuma sannan ni ne aka bawa
Oh, kai kaɗai ne ma ba Form.
Ba form ba, aka bawa certificate na cewa nan je in yi takara.
Certificate Kai ne candidate yanzu?
Ni ne candidate ɗin jam'iyyar PDP a haka.
Ba Yanzu kawai jiran babban zaɓe kake da zaka haɗu da jam'iyya mai ci, wato ta APC da kuma sauran jam'iyyu.
Insha Allah, abun da nake jira, ina jira ranar 28 za a je a affirming. In aka affirming ɗina, shikenan, ina jiran zaɓe kawai, sai dai in kara da sauran jam'iyyu kamar shi speaker namu na State House of Assembly nan da sauran jam'iyyu kuma, insha Allah.
Kuma kana da ƙwarin gwiwa cewa
Da yardan Ubangiji za mu ci zaɓe wannan kam kafin ƙarfe 12, insha Allah. Na san mun kada magana duk wani.
A baya ka ce zoning ne yake kawo kamar karɓa-karɓa ce take shafar takararka, amma a wannan karo tun da kai kaɗai ne za a shiga wannan.
Eh, na farko na fara takarar majalisar jiha tun 2015. Da na zo takara 2015, karba karba din kamar yadda muka ce ya ba wa wani daga cikin yankinmu, sannan ni ban samu takara ba. Sannan na zo 2019 na shiga, shine na shiga general election a jam'iyyar SDP, na zo na uku. To 2023 Allah bai bani iko na ci primaries ba. To amma yanzu Allah ya bani iko na fito, ni ne dan takarar mu na jam'iyyar PDP. Insha Allah za mu kai ga gaci.
A ƙaramar hukumar Akko kusan kallo ya koma sama, za a ga kusan manya-manyan jaridu da kafofin yada labarai sun koma kan wannan dambarwa ta zaɓen fidda gwani da aka yi na wato tsohon gwamnan jihar Gombe, Sanata Danjuma Goje, wanda ake ganin kamar gwamnan ya yi haka ne saboda tsamin dangantaka da ke tsakaninsu, duk da cewa kuma shine dai ubangidansa wanda ya kyankyashe shi Muhammadu Inuwa Yahaya, amma farfajiyar siyasar jihar Gombe ma baki ɗaya. Ya ka kalli kamar wannan takun saƙa, abin da zai iya haddasawa?
To takun saƙa mu dai suna yi muna jin daɗi, don haka muke so.
Oh, to.
Takun saƙa da suka samu ai shi zai kai ga jam'iyyar kanta ta samu matsala. Yanzu a jam'iyya ta APC da muke da ita a Gombe, a yadda suka ɗauko tsarin su na hana shi ɗan takara Muhammadu Danjuma Goje takara, ai ba zai haifa musu ɗa mai ido ba. Rashin hana shi takaran ba ƙaramin abun da illa zai kawo musu ba. Don haka mu 'yan jam'iyya muna ji suna yi muna jin daɗi, haka muke so su yi. In Allah ya taimaka ma ba su daidaita ba, in shi Muhammad Danjuma Gojen zai shigo jam'iyyar mu na PDP, ya zo, ƙofa buɗe take, mu bashi takarar sanata ya zo ya yi.
Amma ana ganin Akko ɗin nan kuna da mamaya ne ga wall, shi ma sanata wato Honorable Usman Kumo ya daɗe akan wannan kujera, ga kuma shi Sanata Danjuma Goje yana neman shekaru 16. Kamar sai Akko kawai za ta, kamar za a iya cewa gwamna ya bi adalcin da ya ce za a mai da wannan takara ya maltude ba.
Ya ka kalli
Gwamna inda adalci yake magana, ko kuma su mutanen Akko da mutanen Yamaltu Deba, inda adalcin suke so a musu, ai da ba maganar takarar sanata ko takarar rep za su zo suna nema ba, sai su je maganar takarar gwamna. Yaushe rabon mu da takarar gwamna? Tun da Muhammad Danjuma Goje ya bar Shekara 16, wani ɗan Akko ko dan Gombe Central ne ya sake zamowa ɗan takarar gwamna ko ya zo ya maganar gwamna?
Shekara 16.
Ai abun da dambar wadda ya kamata mu mutane Akko mu je mu yi kenan, ba wai maganar faɗuwa maganar takarar sanata, a karɓi sanata daga wajen wani, a wani ya daɗe yana yi. Kamar yadda shi Sanata Danjuma Goje ake magana ya yi term 4, shi ma kusan Usman Bello term 4 ne ko uku yayi.
Uku ne kafin shi kuma dama Barambu. Dama dan shi ma dan Akko ɗin ne.
Yawa, to don haka mu babu da wani maganar cewa a'a, a ce ko kaza ko a'a kaza. Shi idan mutum yana takara a kulliyomin, amincewar mutanensa da kuma kyautatawa mutanensa da yake yi, ina ga idan zai yi ta yin kujeran ya yi, ya sake, ya kuma ya ƙara, ba wani abu bane. Amma ba wai a je a ce a'a don yau a'a wane yayi kaza ko wani ba. Amma duk abin da suke mu daidai ne, daidai suke mana, suna buɗe mana ƙofa ne na yadda za mu je mu zura ƙwallon mu.
To amma ya ka kalli yadda za a fafata wannan zaɓe, Dan Juma Goje yana gefe, duk da dai yanzu na ga kotu ta yi wani hukunci wanda ke nuna cewa za a iya sauya sheka a koma wasu jam'iyyu, amma ya kake ganin kada Dan Juma Goje ba zai shafi nasarar, ko da yake kama faɗa cewa in suka samu matsala ko haka kuke?
Mu haka muke buƙata. Don haka hana shi takarar da suka yi, shi Allah zai taimaka kuma zai jawo musu matsalolinsu a cikin jam'iyyar. Babu yadda za a yi a ce kamar Sanata Muhammad Danjuma Goje a wannan yankin, a ce ka hana shi takara, ka kawo wani sabon barbaran yanyawa za a ce ne ko menene, wani sabon Sabon ɗan siyasa ka kawo shi, ka ce ta ina zai ɗau lodin da Muhammad Danjuma Goje zai ɗauka musu?
Sabon ɗan siyasa.
Ai ba zai yiwu ba.
Amma an ce jirgi da gwaji aka
To shikenan, ya gwada jirgin. Mu ba ma cewa komai, mu dai buƙatar mu shine sun hana mu Dan Juma Goje, mun ji daɗin haka, saboda kashi 60 na harkar takarar su ko kuma na mutanen APC bana ba za su yi APC ba a Akko Local Government da Gombe Central gaba ɗaya, saboda hana shi takara da suka yi. Wannan kam tabbas.
Kuma kana jin cewa ƙuri'un nan za su tafi wataƙila zuwa ga jam'iyyar PDP?
A wannan kan babu wai ai a ciki, jam'iyyar PDP za su taho, don ito ina zai je? Bai da wani jan zuwa ai. In dai bai bar APC ba, in dai ba APC ba, to Muhammad Danjuma Goje sai dai ya dawo PDP. Ba yadda za su yi, iyaka ya dawo PDP, daman jam'iyyarsa ne tun tale tale akan ta yi shi yayi abin nan. Don haka mu muna ƙofar mu a buɗe take, muna masa maraba in zai taho, ƙofa a buɗe take, ya taho ya zo.
Amma kana ga akwai yiwuwar idan ya rasa tudun dafawa, wasu na ganin cewa kamar jam'iyyar APC tana duba yiwuwar yadda za ta sake wannan a fidda sababbin 'yan takara saɓanin yadda aka yi. In wannan bai cimma nasara ba, wataƙila akwai yiwuwar ya fice zuwa jam'iyyar PDP.
Kuma yana iya faruwa ai, muna nan muna ta bibiyansa, kuma muna nan muna ta bi, muna neman ya dawo PDP din. Muna kai insha Allah kullum.
To mu tafi zuwa ga zaɓen gwamna da aka yi na fidda gwani. Yawa yawan al'umma wanda suke wajen jihar Gombe sun ga shaharar ko sun fi sanin shaharar Farfesa Isa Ali Pantami, tsohon ministan wato sadarwa, shi ma ministan sadarwa da wato tattalin arziki na zamani. Ga kuma Sa'idu Alƙali, wanda shi ma tsohon ministan sufuri ne. Ya ka kalli wannan dambarwa da suka ja daga ba su shiga zaɓen ba, amma duk da haka sai da aka yi musu wannan zaɓe? Wasu na ganin cewa wannan baraka ma idan ta ci gaba da haka, to wata jam'iyyar ce ta adawa za ta iya samun nasara.
To akwai lokacin da na zo nan kai hira da ni, ka tambaye ni maganan Jamilu. Na ce Jamilu dan takara ne mai kyau, amma gajin haƙurinsa. Don haka Jamilu ya tara kansa abokanan faɗa daga lokacin da ya fara takarar gwamna zuwa yanzu. Abun da ya yi wa mutanen shi za a zo a sake masa. Duk waɗanda suka zo takara ya zo ya ƙi bin su, ko kuma ya bar jam'iyyar ya tsallake ya tafi wani jam'iyya, to su ma duk suna nan suna jiraye da shi. Kuma dukkan su kowa zai faɗa, har Fantamin har shi Sa'idu Alƙalin, kowa zai tsaya tsayuwar daka sai inda ƙarfinsa ya ƙare.
Amma ana ta kiraye-kirayen wataƙila su waɗannan tsofaffin ministoci za su fice su ma daga jam'iyyar APC din zuwa wani waje. Kana ga yakinin Pantami, in ma Pantami ya fita, anya Sa'idu Alƙali zai fice daga APC?
Akwai alamun fitan su gaba ɗaya, don Pantami kam yanzu ma haka mun fara dan tattaunawa da shi na maganar dawansa PDP. Kuma idan ya dawo babu abin da zai hana, in dai ya zo ya shiga cikin takara. Ai da jiya za mu yi zaɓen fidda gwani, amma dalilin wadda za su shigo shi yasa sai muka ɗage, muka dan ba da ƙofa a buɗe, saboda duk wanda zai shigo daga nan har September, masu shigowa su shigo, mu ɗauki duk wanda za mu ɗauka, kuma duk wanda muka ga zai iya kawo mana Abin da muke so, in ya so sai mu bashi takara, insha Allah kuma za mu
Amma akwai Honorable Kamisu Mai Lantarki wanda yana nan a wannan jam'iyya ta PDP. Ba ku gamsu ko kuka wadatu da shi ba inda zai shiga takara, tun da ko a wancan zaɓe ya ɗaga hantar ko ya kaɗa hantar gwamna mai ci Muhammadu Inuwa Yahaya?
To, ka san ba zan ce wani abu ba game da takarar su Kamisu ko kuma ko wani abin nan. Duk dai mai buƙatar takara ya zo a yi takara a buga. Ni ba ni da side a matsayina na Yawa ban da wannan ne na wani na ku ba ni ba.
A yi zaɓen fidda gwani.
Duk wanda ya zo, in dai ya gamsu ko kuma jam'iyya ta gamsu da shi, don haka in jam'iyya ta ce mana shi za mu bi, sai mu bi shi, mu fidda shi a matsayin ɗan takara.
To, kafin mu sake kallon waɗansu ɓangarori na kamar shi kansa sanatan Gombe ta Arewa, wanda shi ma yana ci gaba da tada kura, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin ɗan siyasa kuma ɗan takarar a majalisar dokoki ta jihar Gombe a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, wato Honorable Isa Mukaddam. Za mu ɗan numfasa, idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku je ko ina, dakace mu.
Haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Honorable Isa Mukaddam, ɗan takarar majalisar dokoki na jihar Gombe a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, a kuma cikin wannan shiri namu na tattaunawa da ganin gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Yau dai rana ce ta Litinin, 25 ga watan Mayu na miladiya 2026, wanda kuma ya yi daidai da yau 8 ne ga watan Zulhijja na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447. To, Honorable Mukaddam, mu sake kallon, har yanzu muna duba siyasar jihar Gombe, mu dawo batun zaɓen fidda gwani na Gombe ta Arewa, wanda ake ganin cewa Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya shi ya samu wannan tikiti, kuma yayin da ya tsaye da ɗan takara Jamilu Isiyaka Gwamna daga mazaɓa guda ɗaya, ba ma ƙaramar hukuma ɗaya ba, wato mazaɓa guda ɗaya suka haɗa. Ya kake ganin wannan takara za ta yi? Na ga wasu suna kiraye-kirayen cewa gara gwamna ya yi haƙuri ya sauka daga wannan takara a barwa wani ya yi, kada a samu wato cin karo, domin a babban zaɓe ba lalle su samu nasara ba.
To, ba za ka iya cewa ka hana shi ko abu na kasan da yake wasu suna siyasa akwai son zuciya a cikin abubuwansu.
Yana da 'yanci a matsayinsa.
Yana da 'yanci, kuma ba wani abu ba ne don ku ku fito waje guda da rumfa ɗaya, ba wani abu ba ne, amma dai don ka daidaita abun shi yasa za ka yi ya zamana kowa yana da 'yanci a ce a wani daga gefen can ka rarraba saboda kar ka samu korafe korafe.
Kuma har wasu ma na cewa ai saboda adalcin ne ya ce ya sauke Danjuma Goje ya kawo wani daga Yamaltu Deba, amma shi bai yi adalci.
Yau shi bai adalci. To ka gani ai, to ai son zuciyan kenan. In har zaka sauƙi Danjuma Goje daga Yamaltu Deba ka kawo wani, to kai me daga yawa, to kai me yasa ba za ka iya haƙuri ka kawo wani in ya so ka bar ɗan takarar gwamnan naka ya zamana shi a cikin gari ba? Amma yanzu kai dan cikin gari ka kawo ɗan takarar gwamna cikin gari, akwai wata ajanda su ce wacce ba za mu faɗe ta a fili ba wadda suke da ita. To shine kawai karka daɗa karka rage suke ta ƙoƙarin yin abubuwa.
Har yanzu Mukaddam, a Gombe ɗin na akwai saurari na akaba. Akwai tsohon ɗan takarar gwamna na PDP, wato Muhammad Dan Barde, wanda yanzu haka ya ɗauko jam'iyyar Labour, wanda ake ganin cewa ita ma za a iya fafatawa da ita fa a jihar Gombe.
To ai Gombe wa zai zaɓi Labour? Ai mutanen mu, ka san kullum ina faɗi maka Ala Umar, ba yadda za a bata.
shi Peter Obi ma ya
To ka ɗauko sabuwar jam'iyya ma
a Labour sabuwa ce?
A za mu kan a wajen mu sabuwa ce, tunda ai za mu ɗauki Labour sabuwa irin wajajen sau da dama wasu ba su san ma jam'iyyar ba, amma yanzu a Gombe eh, amma yanzu ka ɗauko jam'iyyar Labour a ce ka zo maganar takarar shugaba gwamna, gaskiya abu ne mai wahalan gaske mutane su yadda da ma jam'iyyar na farko tukuna a Gombe eh.
To mu dawo kan ita wannan jam'iyya ta PDP. Wasu na ganin cewa ai jam'iyyar PDP har yanzu, kamar yadda ka faɗa, ita ce jam'iyya ta biyu dai ta adawa, ko ana so ko ba a so, tun bayan da wannan haɗaka tsakanin Atiku Abubakar da su Peter Obi da Kwankwaso ta samu matsala har suka raba gari. Kamar ku yanzu za a iya cewa za ku dawo kan wancan makoma ta 2023 da kake lissafin 'yan majalisar tarayya shida da kuma sanatoci guda biyu?
To Gombe na gaya maka gari ne na PDP, kuma yanzu a yadda ma tafiyar take shine irin su Gombe North, Gombe South, baka ba su wani abun kirki ba. A ce yanzu a zo za a yi zaɓe a
Gombe South, dama ai ba ana ba su mataimakin gwamna ba ne?
To a yanzu ai ba su da komai, tun da suna fara ƙorafi, sun fara koke-koken cewa APC bata musu adalci ba, bata ba su komai ba tukuna. Yanzu a yadda muke ci za mu ce ba a ba su komai ba, babu abin da suke da shi kuma dama.
Amma daga can za a ɗauki deputy gwamna.
Ba ya zama lalle ba.
Bai zama lalle.
Bai zama. Ai Inuwa kam yadda yake, yadda El Rufai ya yi Muslim Muslim ticket, haka yake ƙoƙarin yayi a wannan karon ba.
Amma jita jita ne.
Eh, to jita jita ne, amma Muslim Muslim ticket da yake so yayi. To don haka Gombe South.
Amma Muslim Muslim, ai akwai musulmai a Gombe South din.
Eh, to zai ɗauko maybe musulmi, to mu dai sani ba ko zai ɗauko daga Gombe South, amma Muslim Muslim ticket da yake ƙoƙarin yayi. Don haka mu abin da muke ƙoƙarin gaya jama'a kulliyomin, idan kana irin wannan, kar ka nuna kabilanci ko kuma bambancin addini ko kuma
Tun da Gombe Kirista da musulmi
Kirista da musulmai ne, haka muke zaune da auratayya da koma da komai, haka muke ba yau ba. Don haka duk abin da za ka yi sai ka tsaya ka duba me ya kamata kai. Kuma daman Gombe South, na gaya maka, waje ne na jam'iyyar PDP.
Kuma har yanzu za ga abin da PDP za ta yi 2027 insha Allah.
A Gombe ɗin?
A Gombe.
Tunda an gama yadda guguwar Buhari ma ta Ta zo ta kasa tuge,
Ta zo ba abin da ta iya. Wa Gombe South ta kasa tuge mutanen yau. Wato same thing abin da zai sake faruwa kenan by 2027 insha Allah.
To, me kake da buri a batun canji da zaka kawo a ita wannan majalisar dokoki ta jiha, wanda ake ganin kamar kun mafi a ce amshin shata, don wannan ta tarayya ce ma ake cewa amshin shata, amma majalisun dokoki na jiha kamar kawai ma ka coka a cikin aljihun gwamna suke?
To, wannan shine babban kalubalen da muke so idan Allah ya kai mu, za mu duk yadda za mu yi tankaɗe da rairaya mu yi gyaran irin wannan ababen. Babu yadda za a ce ku 'yan majalisu ne, kun zo ga aikin da ya kamata ku yi, sannan ku zama 'yan amshin shata, ku jira in gwamna ya gabar ku yi gabar, in ya kudu ku yi kudu, komai abin da gwamna yake so ku ce za ku yi shi. Ba daidai ba ne. In haka ne, babu yadda za a yi dimokuraɗiyya ya ci gaba, kuma babu yadda za a yi gyara ko kuma abu ya isa hannun talaka. Dan majalisar jiha shi ya fi kusa da talaka, shi ne zai iya yi ga abun da ya kamata ya talaka. Amma a kullum yan majalisun mu sai su zama kawai duk yadda gwamna ya da sunan suke bi, kuma ba a aikin su ba kenan. Aikin su shine su nuna masa cewa a'a, kaza fa kaza ne, ba wai sai abun da gwamna ya je ya tattauna.
A riƙa taka masa birki.
A riƙa taka masa birki, a taka masa birki, a nuna masa hanyoyin da ya kamata, ba wai kawai a rinka bin sa yu kaman abin nan ba.
Amma mutum ɗaya, biyu, uku, me za su iya kawowa na canji a cikin muddin PDP bata samu mafi rinjaye a cikin?
Ai ba ma maganar rinjaye ba ne. Wato matsalar da ake samu a kullum a wajen zaɓen, a'a, sun fi so su kawo mutanen da sun ce kawai su gudu, ba su kawo mutanen da suke da exposure, wanda suka san meye duniya ko kuma suka san menene ya kamata.
ce.
A kullum in ka fito sai a ce a'a, wane ya in ka bar shi ya ci zaɓe, a'a, zai zama mana annoba, a'a, wane in ka bar shi ya ci zaɓe, ai zai yi kaza. Ba abun da ya kamata ba kenan. A kawo mutane da suka san me suke yi. Amma a kullum sai su je su ɗauko maka kusan 90% na 'yan majalisu ko rubutu da karatu ba su iya ba. To ta yaya zaka ce kai kaza ko kuma ka ce a ga abun da ya kamata? Ba su ma san me suke ba. Kawai Su buƙatar su kawai Allah Allah suke salary wata ya kare su samu alert da salary shine a gaban su da yawan su.
Sai yadda aka yi da su. Ko a saya musu manyan motoci.
Ko kuma a saya musu motoci. To ma irin na Gombe ina ke saya musu manya? Yaushe a yanzu shekara 8 ɗin nan dan majalisa dukkan su in ka hada su gaba ɗaya yan majalisa, yana ji gwamnan nan ko miliyan 100 bai taɓa ɗauka ya ba su ba.
Gaba ɗayan su?
Gaba ɗayan su. Har nawa suke da bugo mana daga can suna ce mana ba su da shi, mu taimaka mu tura musu abin da za su Yan majalisar jiha, ba zan kira suna ba, amma nawa?
Yan majalisa?
Da haka ai ba daidai ba ne. There was a time da wani aboki na, bana manta, lokacin Kashim Shettima yana gwamna. Kashim Shettima ya tashi zai yi gini, shi dan majalisa, gudumawa kawai da Kashim Shettima ya bashi wajen miliyan 100 ya bashi gudumawa. Wani yana ce masa Opanka, Aliyu Mamman Kacalla, dan biyu ne. To amma mu gaba ɗaya za ka haɗa su har a gama gwamnati, gwamna bai taɓa ɗaukar miliyan 100 ya ba su ba. In ya taɓa, kowane ɗan majalisa ya fito ya zo ya karyata ni cewa gwamna ya taɓa ɗaukar miliyan 100 ya ba su.
To amma wannan gyara, kana da yakinin cewa za a iya gyara?
Gyara kam za mu yi shi. Ai gyaran shine idan aka samu irin mun za mu jajirce ne, ba wani abu muke buƙata ba, amma za mu tsaya mu akan gaskiya, kuma a zo mu gaya jama'a ku zo mu tafi mu yi abu guda. Da haka rashin kawo mutanen da suka san me suke yi shine yake hanawa ka daidaita da sauran su 'yan majalisun. Kawai su suna ta sai dai su zama kawai 'yan gulma kawai. In abu ya faru kana gudu ka je ka gaya gwamna saboda kai miyar ka ta yi kyau. To me amfani wannan duka?
Akwai maganar dokoki da ake ganin akwai sakaci ma na tafiyar kuɗaɗen ƙananan hukumomi zuwa aljihun gwamna, bayan cewa ma an riga an gama wannan shari'a, cewa kai tsaye ana ga majalisu ne ke kawo tsaiko kan wannan kaso da ba a bari ya tafi.
To ai shi ne irin matsalolin da yanzu mun yi muka je, yaushe za a bari a ce wai kuɗaɗen local government a bar su su shiga aljihun gwamnati? Na me? Su tafi hannun ciyamomi na ƙananan hukumomi, su je su yi aikace aikacen su. Amma ba wai ka zo ka riƙe kuɗi kawai ka yi wa ciyaman lissafi a wata, kawai ka ɗau miliyan 3 ko 3 ka ɗora akan abin da za ka ce masa ya je ba. Wannan ba daidai ba ne gaskiya.
To mu kalli dambarwar ta zaɓukan da aka sa a gaba ɗin ma baki ɗaya. Wasu na ganin cewa talakawa a yanzu kusan ba maganar jam'iyya suke yi ba, maganar wato mutum ne. Yin mutum zai taka rawa a wannan zaɓe?
Ai mutum zai taka rawa sosai. A yanzu ba maganar jam'iyya ba, maganar jam'iyya ba ita ba ne, duk da dai akwai jam'iyyu da akwai mutane da suna tare da su, amma dai yin mutum shine daidai. Ka yi mutum, ka zaɓi wadda ka san zai yi maka abun da ya dace ya maka, ba wai kawai mutum ya zo Ya ta bin yadda aka ce, in an yi gabar su yi gabar, in an yi yamma ku yi yamma, ba daidai ba.
To bari mu dawo siyasar ƙasa. Ya kake kallon makomar ita jam'iyyar APC wacce take da gwamnoni har 31, wanda ana ganin a tarihi ma ba a taɓa samun irin wannan yanayi da jam'iyya mai ci za ta samu irin adadin waɗannan gwamnoni ba? Wasu na ganin kamar tun yanzu fa Bola Tinubu ya riga ya lashe zaɓe.
To ai an yi kusan haka a lokacin Goodluck 2015, yana da gwamnoni kusan 27 ko da 8. To amma the same thing abin da ya zo ya kasance. To wannan din ma abin da zai faru kenan. Yanzu gwamnonin su kansu kawai suke so, duk abin da aka ɗauka aka ba su, su kawai a aljihunsu. Don haka gwamna idan ya bar jam'iyya ya tafi, shi kaɗai ya tafi, daga shi ina ji ko matansa biyu ne, maybe in ɗaya ta bi shi, ɗaya bata bi shi ba. To matsalolin da ake samu kenan, barantana mutanen gari. Don haka shi yasa duk gwamna da kake gadara ko gwamna zai kawo maka jiha ka, shi shugaban kasa yana bata wa kansa lokaci ne. Babu gwamnan da zai iya kawo masa jiha a wannan yanayi da ake ciki a ƙasar nan, da talauci da yunwa da komai ya addabi talaka. Duk wahalar talaka shine zaɓen, amma kullum wahala a kansa yake. Babu mahalukin da zai je ɗauki hannunsa ya jefa wa APC.
Me kake ganin ya ja ra'ayin shi Honorable Usman Kumo ya jaye daga takara, ya bari har aka tsaida Jamilu Isiyaka gwamna daga karamar hukumar Akko?
A daman tun lokacin da yake magana jaye, shi daman ba gaskiya bai shirya takarar gwamna ba shi Honorable Usman Kumo. Don ba na manta akwai wani ɗan majalisar jiha ya kira ni yana tambaya na cewa da Allah yana da 'yan takararsa guda biyu na gwamna. Na ce, ya za ka ce 'yan takaranka guda biyu? Dole ai akwai guda da kake ciki. Sai ce min a'a, yana yin accountant general, sannan kuma yana da ɗan takara, Honorable Usman Bello Kumo. Abinda na gaya masa, na ce Usman Bello Kumo bai shirya wa takarar gwamna ba this time around, ban san gaba ba, amma dai yanzu bai shirya wa takarar gwamna ba. Sai ya ce a in na ce in ya shirya takarar gwamna me yake jira? Sai ce ai gwamna yake tsoron cira. Wanda zai takarar gwamna yana tsoron gwamna? Ai ba gwamna ne yake ba takarar gwamna ba, shi dai kujerarsa yake so na takarar reps. Don haka yana tsoro don ita ce gwamna zai ba shi ko zai iya hana shi. Na ce to abin da yake so kenan. Don haka ba mu san gaba ba, in Allah ya yi an.
To amma shi me yasa baya tunanin kamar karɓar wannan kujera ta Sanata Danjuma Goje, tunda kusan za a ce shine babban ɗan siyasa dai a wannan yanki?
To maybe yana yi saboda Danjuma Goje mai gidansa ne, tsohon mai gidansa ne kai zance, bai so ya tinkari kujerar, yana ɗan ragar masa, maybe zuwa lokacin da ya yi murabus, maybe ko zai dan susu na kujerar ita kujerar sanata
din. Isa Muƙaddam, ana tsoron gidanku a harkar siyasa, kusan za a ce ka kwankwada daga inda su Garkuwa, Sanata Sa'idu a Garkuwa, da su tsohon ministan birnin tarayya Aliyu Modibo, da kuma su Lamido Chikaire, wanda shi ma shugaban ma'aikata ne na fadar gwamnatin jihar Gombe. Kamar ana cewa siyasar ku ba a miƙe take ba, kuna iya wato sayar da jama'a ma gaba ɗaya.
To akwai wani hira da Garkuwa da Nasiru Yan Laka, ina ji ko shekaran jiya na posting a Facebook, da ake maganan cewa aya ya zo yana takarar gwamna, har ya zo zai ci zaɓe, sai Tolba ya zo ya bashi kuɗi, sai ya janye, ya bashi biliyan 2 ko 3 ne da sauransu. To wannan ba gaskiya bane.
Ba gaskiya ba.
Mu duk abin da zamu yi, in zamu yi, zamu yi shi fiska guda, kuma zamu yi shi da gaske. Ba ma yi cati faɗi ne irin na siyasa, kamar yadda ya ce wani yana zaune a gefe ma, kana zaune yana bada labarin kuma ma bai san ka ba. Amma mu ba mu da wannan aƙida ta siyasar, ko kuma a ce wai in muna yi za mu zo mu janye, ko kuma za mu babu wanda ya taɓa yi a cikin gidanmu a harkar siyasa. In muna yi muna yi, in ba ma yi kuma ba ma yi, haka muke siyasar mu.
Za mu iya cewa dai shi Sa'idu Garkuwa Allah ya riga ya masa rasuwa, amma Aliyu Modibo, me ake ganin ya kawo ja baya na siyasar Aliyu Modibo, wanda ake ganin duk da dai yanzu mai ba shugaban kasa shawara ne a Bola Ahmed Tinubu, amma dai siyasarsa ta takara ta mutu a Gombe, me dalili?
To ai shi ba dan siyasa bane dama, shi technocrat ne. Kawai dai Allah ya akwai abincinsa a harkar siyasar, shi yasa ya zo har ya minista sau uku. Amma shi a gidan daman shi ai ba a magana siyasa a harkarsa. Shi bai da harkar, baya siyasa. Siyasa ba na matsoraci bane, siyasa ba na rago bane, siyasa ba na matsoraci bane. Don haka kowa da yadda Allah ya shi. Shi Aliyu ne a cikin sabon annabi. Aliyu shi ya fi kowa zafi, Usmanu shi ya fi kowa sanyi. To amma shi Aliyu ne, amma zuciyarsa ta Usmanu ne.
To yanzu ana ganin kai ka kwankwada ne daga Lamido Chikaire ko daga Garkuwa kan kwankwada?
Dukkan su gaba ɗaya ba wanda ban kwankwada ba. Na kwankwada nan, na kwankwada nan. Shi yasa mu breed ɗin namu zaka gan shi ya ɗan fita daban a ciki.
Yaya zaka kwatanta aikace-aikacen Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya a cikin shekaru 8 ɗin nan, musamman ma shine gwamnan gwamnonin Arewa baki ɗaya? Ta yaya zaka, in zaka masa adalci cikin shekara 4, me zaka ce?
Inuwa ya yi aiki daidai yadda ake so. Inuwa ya yi aiki. To amma dai kullum ina faɗi, akwai wasu ayyuka wadda idan ka ga gwamna yana kawo su, to yana kawo su ne saboda aljihunsa ko kuma saboda abin da zai samu a ciki. Duk wani aiki da ya shafi kwalta ko wani aiki da ya shafi infrastructure, definitely aiki ne wadda ka san akwai abin da zai biyo baya. Dama ba ni Ayyukan da suke ke shi yake yi, ba ni gishiri ne in baka manda.
Shi yake yi.
Yawa, to duk irin wannan ayyukan
Ana ganin 'yan jihar Gombe ba su cika samun kwangiloli da za su gina kansu da
Yawa, abun da ake buƙata yanzu, daga nan zuwa shekara 15, duk gwamnan da ya zo a Gombe, ayyuka duk gwamnonin mu nan sun yi. Yanzu a ta da matasa, a bawa mutane aiki, a bawa mutane abubuwan yi, mutane su samu jari. Shine wani hira da na yi kwana nake cewa yanzu yaushe rabon ka ga wani matashi ko wani ya tashi ko gini irin ya tashi ya gina gida Babu, ba a yi, babu.
na zamani?
Sun riga sun dakufe komai. Ayyukan duka kamfunan su, yaran su suke kawowa, suke zuwa su yi kamfin aikin su, je su yi kashe mu raba. Amma akwai ayyuka da zaka kawo su yanzu, lokacin ba lokacin Sanata Muhammad Danjuma Goje, idan an tashi an kawo kwangila, ko kai ba dan kwangila ba, za ka kawo kamfani, sai aka kawo mutum 10 ko 15. In aka ba ku aikin, sai a zo aka cancana muku. In sai da aikin aka yi aiki aka yi, sai ku je kowa ya samu da abin da aka samu. Amma wannan gwamnatin Ino ba sa haka, ba su taba yi ba. Sai dai kawai su suke kwashe abin da suke kwashewa, su je suna cinyewa su kadai.
Ana cewa Inuwa ya yi butulci ga Danjuma Goje, amma a wani gefe shi Inuwa yana ikirarin cewa ai Gojen ne ma ya ci amanarsa tunda bai yi shi ba a 2019.
To tsatson su ɗaya ne wannan, ba wani abin da za mu iya cewa. Ai fura yadda aka dama ta haka za a sha ta. Yawa, lokacin da suke tare su suka fi kowa kusa, su suka fi kowa sanin halayen junansu. To don haka idan suka musu butulci ko kuma akwai abin da ya faru- Eh, amma ba na so in ce komai game da wannan, tsakanin da Allah.
Amma ka yi zama a gidan Danjuma Goje.
Na yi zama a gidan Danjuma Goje, amma ban so in ce komai. Su dai duk abin da za ka yi, kaɗan rinka duba baya. Eh, kamu ya musu daidai gwargwado, ya taimake su. Inda yau babu Goje, da Inuwa kama ba a ma san shi ba, saboda dalilin Goje Inuwa ya zama duk abin da ya zama. Dalilin Goje, a lokacin da Goje yake minista na power steel, lokacin aikin Pindigan nan aka ba su aiki, dalilin sanadiyan haɗuwan su kenan. To amma daga nan ya ji daɗin aikin, misali har aka zo har ya bashi kwamishina, ya kamata akwai ɗan ragayya, ko min kankanta a ɗan rage, a rage, a rage, a rage. Duk da dai shi mai gidan namu shi ma in kana gindinsa ko kuma yana son naka, amma kuma kana shan wahala. To Haka halinsa yake, kana son sa amma kuma ana gana maka azaba.
Shi Danjuma Goje. Shi yasa kuka raba gari.
Kamar yadda kake zo, kamar kana zaune ne akan gaushi. Ana zaune akan gaushi, kana zaune ka ga mutum yana ta mutu mutu, ka rasa me yake faruwa. To irin tafiyar, maybe irin wannan tafiyar ya dora su akai, shi yasa yanzu da suka damu dama suka zo suke rama.
Shi yasa kuma kuka raba gari yanzu?
A mu ba shi yasa ba, kawai siyasa ce ta raba mu, ai ba wani abu, kawai yana layin sa muna layin mu, shine dalilin raba garin mu da shi.
Kuma ka gamsu za ka iya samun nasara a wannan tafiya da ka ɗauki gaban kanka?
Insha Allah. Insha Allah zan samu nasara, ina da yaƙini.
To Waye za mu iya cewa wane ne uban gidanka yanzu a siyasa a Gombe wanda zai kawo kuɗi da ake buƙata da kuma ya ɗaga hannu, kuɗin kamfen da
A yanzu bani da Kuɗi na A kuɗin kamfen, ai mai kamfen shi yake nema wa kansa kuɗi. Na nemi kuɗi na tara wanda zan yi kamfen. Ba na buƙatar wani ko ubangida ko wani ya zo ya riƙe hannu na ya ce mini zo ka tafi.
Amma a siyasar yau ana ga yana da wahala a ce ba ka da ubangida kuma ka kai ga nasara.
Ana yi, sau nawa aka yi? Yanzu for now dai ni mai gidana shine Honorable Yayari, shine mai gidana a siyasan Gombe. Shine mai gidana.
To yau ake zaɓukan a fidda gwani na jam'iyyar ADC na ƙasa. Ita NDC ta riga ta tsaida Obi da Kwankwaso, waɗannan su ne 'yan takararta. APC kuma ta kammala a jiya, ta zaɓi Bola Ahmed Tinubu a wa'adi na biyu. Yanzu
Mu kuma PDP mun tsaye da shi Goodluck Jonathan.
Goodluck Jonathan an tsayar da shi ko ana shirin tsayar da shi?
An tsaye da shi, shine dan takarar mu insha Allah by 2027.
To sai kuma ADC yau ana fafatawa a ga tsakanin Atiku Amaechi da kuma wannan menene sunansa, Mutum uku ne dai za su yi wannan takara, Abdulrashid ne kowa.
To suna can za su je su buga. Mu kam ido ne namu, ba wani abin da za mu ce musu, sai dai kawai mu musu fata alkhairi.
Amma wa kake ganin zai iya ɗaukan tikiti?
Atiku kan ba za ka kada shi a maganan primaries ba ai.
Sai dai maguɗi za a yi.
Lokacin da ba Lokacin da ake ba ƙato bayan ƙato ma yana cin zaɓe, barantana kuma yanzu da talakawa ne za su zaɓe shi. Tabbas talakawa za su zaɓe shi, kuma yau ɗin nan insha Allah za ka ji an ce maka ya yi nasara.
Ya lashe zaɓe. To mu kalli zaɓen baki ɗaya da ake ganin kamar waɗannan ku 'yan adawa za ku rarraba ƙuri'u ne kawai da za ku share wa Tinubu hanya da zai dawo ɗoɗar ba wata matsala. Ya kake ganin wannan rarraba ƙuri'u?
To wannan duk magana ce. Yaushe za a ce wai dan adawa da yake so? Ni irin siyasa ta nafi, ka gane, babu yadda za a kai tunanin wai kana yi wai don Tinubu ya dawo. Wa yake jin daɗin Tinubu in ban da su wanda suke jam'iyyar ta sama? Ai suna kuka, baranta mu yan adawa. Don haka mu
Jita-jita kawai, maganganu ne na mutane.
Maganganu ne kawai na jama'a. Zaɓe muke so za mu yi mai kyau, shi yasa muka kawo ɗan takarar shugaban ƙasa mai nagarta wadda ya taɓa yi, an taɓa sanin, an taɓa jin yaya mulkin sa yake. Shi yasa muka kawo shi zo ya mana zaɓen shekara ta 2027.
El Rufa'i ya taɓa hasashen cewa Tinubu ba zai lashe zaɓe ba a karo na farko, ba za a ma samu wanda ya yi nasara ba sai an tafi zagaye na biyu. Sannan ya ce in aka tafi zagaye na biyu kuma Tinubu zai zo a na uku. Amma jiya mun ga ya samu ƙuri'u har miliyan kusan 11, 10,999,000, wanda sun mafi yawan ƙuri'un da suka kawo shi kan karagar mulki. Wannan kamar ba barazana ba ce gare ku?
To baka ga yadda suka yi primary din? In an zo irge fa 1, 10, 50, haka suke irgen su. Ai wannan ƙuri'un da aka kawo masa kawai gwamnoni su yi amfani da dama ne kawai su nuna masa ana tare da shi ko kuma mutane za su zaɓe shi. Amma Allah ya nuna mana 2027 ne, a nan za mu zo mu sake maimaita magana cewa ya sha ƙasa insha Allah.
Shi Tinubu?
Insha Allah rabbi.
Ka yarda da maganar Malam Nasiru?
Na yi da maganar Nasiru El tana kan hanya na maganar, tabbas hakan zai iya faruwa, amma zai faɗi.
Ana maganar cewa a arewa kadai Tinubu yake kama manyan 'yan siyasa, amma babu wani Bayarbe kawo yanzu ko ɗaya da yake cikin komar ko EFCC ko a ICPC da ake tuhumarsa. Amma wasu na ganin cewa bakinsu ne 'yan arewa ya jawo musu, kamar irin su Cika Malami da shi Malam Nasu Rufa'i da irin su Aminu Waziri Tambuwal da makamantansu.
To shi yasa ka san wani lokaci idan kana mulki ya kamata akwai abubuwan da ko an maka su ka kau da kai kawai ka yi haƙuri ka yafe. Zai fi a ce ka yi amfani da daman mulkin ko ka ce sai ka take kowa. To irin wannan ababen shi ke kawo mutane suke shiga cikin wannan matsalolin, sai Allah ya zo ya jarabce su ko Allah ya zo ya musu kamuwa a abubuwan da suka yi. Rayuwa ka zama mai haƙuri, ka kau da kai duk abin da aka maka, ba abin da bai shigewa. To yawanci abin da suka yi shine su ya zo ya shafe su, Allah ya jarabce su suke cikin wannan yanayi.
To a ƙarshe, kafin mu naɗe tabarmar shirin don lokaci ya fara hararar mu, me ya saƙonka ga al'umman mazaɓarka?
To saƙona ga al'umma mazaɓata shine ina kira wa al'umma su fito kwansu da kwarkwatansu su zaɓi jam'iyyar PDP, saboda jam'iyyar PDP ita za ta fidda mu daga cikin wannan yanayi da muke ciki da rashin tsaro da kuma zama na talauci da ta'addabi jama'a birni da ƙauye.
To al'ummar Gombe fa ba
Al'ummar Gombe gaba ɗaya kuma ina kira su ma su fito su zaɓi ɗan takara. Duk wani ɗan takara da PDP ta tsayar da al'ummar Gombe, ku fito ku zaɓe shi.
To PDP nan an ga kamun ludayin ku a baya.
To duk da kamun, amma da yanzu akwai wani kamun ludayin mu wanda bai fi kamun ludayin su ba. Ai duk kamun ludayin mu da muka yi a lokacin mu ya fi wannan kamun ludayi. Don haka yanzu in kai ma za a tambaye ka a ce a dawo da kai a gwamnatin PDP, da gudu zaka ce ka yadda, zaka amince, zaka ce a dawo jam'iyyar yadda ake daɗe. Ya fi maka.
Saboda litar mai dai ba tsada. kawai.
Ai ba Litar mai ba, komai babu abun da zaka hada a lokacin PDP da yanzu ba ma ɗaya bane.
To yanzu akwai yiwuwar wancan zamanin zai iya dawowa.
Insha Allah, haka muke fata. Allah ya dawo da wannan dama.
Isa Mukaddam, Muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa. Kila nan bayan sallah za mu sake dawo da kai mu sake duba dai wasu matsaloli na siyasar Gombe da na ƙasa ɗin baki ɗaya.
To Allah ya nuna mana.
To da fatan za mu yi sallah lafiya.
Insha Allah, Allah ya taimaka na gode sosai.
To madalla. Masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu, dan takarar kujerar majalisar dokoki ta jihar Gombe a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, wato Honorable Isa Mukaddam, wanda muka kalli dambarwar siyasar jihar Gombe. A madadin Mr. Obed da tawagarsa wadda suka naɗi wannan shiri, yayin da Emmanuel Adebayo ya sada ni da ku. A madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asala.
To, masha Allah.